الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كلما رجع مذنب وتاب. الله أكبر كلما آب عبد وأناب. الله أكبر كلما وسد الأموات التراب. الله أكبر كلما وقف الحجيج بصعيد عرفات وباتوا بمزدلفة في أحسن مبات ورموا الجمار بمنى تلك الجمرات. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. يا رب فارزقنا الثبات على الهدى وعلى سلوك طريقة بيضاء، واسلك بنا نهج النجاة ونجنا من شر كل ضلالة عمياء، واجعل كتابك يا كريم إمامنا ورسولك المقدام للحنفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله ذو الفضل والنضال، صلى الله وسلم عليه وعلى الصحب والآل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Bayan haka ya ku bayan Allah, a yau muna ranar idi, idin lahiya ko idin babbar sallah na shekara ta 1447 hijira ta manzon Allah sallama, wadda daidai da shekara 2026. Shine idi na babbar sallah abha aw nahar, wanda Allah ya ishara zuwa gare shi a cikin Alkur'ani mai tsarki inda yake cewa fasalli li rabbika wanhar, kai sallah domin neman yarda Ubangijinka, sannan ka soke abin da Allah ya hore maka ko ka yanka abin da Allah ya hore maka na layya ko na hadaya in a daukin aikin hajji ne. Ya inganta na bali wasu rana cewa inna azamal ayyami inda Allah ta'ala yawmun nahri thumma yawmul qarr. Mafi girman ranaku a wajen Allah madaukin sarki su ne wa'annan ranaku guda biyu, ranar babbar sallah, ranar da ake yanka hadaya da layya da abin da Allah hore bayansa, kuma rana wadda yake ake zaman Mina ake ambatan Allah cikin su ga alhazai kenan. Ita lahiya ya ku bayan Allah ba ta kasancewa sai ga wanda Allah ya bashi iko, ko ba ta kasancewa ba ta yiwa sai da dabbobi na ni'ima, dabbobi na gida, kamar da Allah yake cewa liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Dan su halarci abubuwa na amfani a gare su a lokacin aikin hajji, kuma su ambaci Allah a ranaku waɗanda suke sanannu, kuma su ambaci Allah in za su yanka abin da Allah ya hore musu ya arzuta su da shi na dabbobin ni'ima. Yace in an yanka ɗin nan ku ci daga abin da kuka yanka, kuma ku ciyar da wanda yake mawahalci, wanda yake mabukaci talaka. Wannan dabbobi na ni'ima wato su ne tumaki, shanu, raƙuma. Wato ko dai zama tinkiya ce ko rago, ko saniya ce ko sa, ko raƙumi ko raƙuma. Sana an sharɗanta sai waɗanda suke da cikakken lafiya, babu wani aibu a jikinsu, kamar rashin lafiya wanda yake bayyananne da an ganta za ce ai wannan dabba ba ta da lafiya, kamar wacce take mai ido ɗaya, ko wacce take makauniya, ko wacce take gurguwa, ko.
Ko take ramammiya wadda yake babu kitse ko ɓargo a jikinta, wannan ba za a yi layya aikin ibada da ita ba. Sa'annan game da wannan dabbobi guda uku, ana buƙatar su kai wasu shekaru na musamman. Idan tinkiya ce ko rago, ana buƙatar sai ya kai rabin shekara. Idan kuma akuya ce ko ɗan taure, ana buƙatar sai sun kai shekara guda. Haka nan idan saniya ce ko sa, sai sun kai shekara 2. Idan kuma raƙumi ne ko raƙuma, sai sun kai shekaru 5. Wa'annan su ne wanda yake ya halatta, ya inganta a yi da su a cikin dabbobi. Sannan ba a yanka abin da yake na layya sai bayan fudowar rana ta ranar idi, kuma sai bayan sallar idi. Daga nan ana iya yanka abin da Allah ya hore na layya a cikin kwanaki guda 3 na bayan sallah. Da dare ne ka samu rana ko kuma da rana, duka wannan ya halatta a yi. Sa'annan kuma ita layya guda ɗaya, rago guda ɗaya yana isa a yanka wa mutan gida guda ɗaya, amma ya zama sharaɗin mutum ɗaya ne sai ragon, ba tara kuɗi aka yi maja aka saya ba. To za a iya tarayya a cikin lada idan rago ne ko tunkiya, wato ƙaramar dabba kenan. Sa'annan ya halatta a yi musharaka, a yi tarayya, a yi maja ɗaiɗaikun mutane akan abin da ya shafi raƙumi ko raƙuma, sa ko saniya. Kowane ɗaya mutum bakwai suna iya haɗa kuɗi su saya, su yanka, su layya, layya su ta yi insha Allah. Sa'annan an sunnantawa dukkanin wanda yake zai yi layya, mace ne ko namiji, wato yanka lahiyarsa da kansa ko kuma yana tsaye a yanka yana kallo. Wannan maza da mata haka ne, ba kamar da ake ɗauka al'adun Hausawa ba, mata ba sa yin yankan layya, sannan kuma mutane ba sa layya sai masu kuɗi, sai tsofaffi, maza ko mata. Wannan ba haka ba ne. Shari'ar Allah ta ba da dama ga duk wanda yake da iko ya sayi abin layya yanka, saurayi ne ko budurwa, magidanci ne ko wanda ke ba magidanci ba, tsoho ne ko kuma wanda ba tsoho ba, domin ibada ce kamar sauran ibadoji wanda idan ka yi Allah zai baka lada. Sannan in ka yanka layyan nan, za ka iya ka ci daga abin da ka yanka, za ka iya ka bayar kyauta daga abin da ka yanka, za ka iya kuma ka bayar sadaka ga talakawa da mabukata. Duka shari'a ta nuna wannan. Ma'aiki alaihi salatu wasalam yana cewa kulu wa at'imu, ku ci daga abin da kuka yanka kuma ku ciyar. A wata ruwa yana cewa wata saddaqu waddakhiru, wato ku yi sadaka, ba laifi idan kun ajiye wani abu daga cikin naman layya. Sa'annan ya halatta a ɗauki naman layya daga gari zuwa gari idan akwai buƙatar haka ɗin. Sa'annan ya wato bai halatta ba a sai da naman lahiya ko a sai da fata da ta lahiya, saboda haka ki ba a sai da wannan. Haka wannan yi maka aikin fiɗa ko gyara maka nama, ba za ka biya shi da nama ba, a sai dai ka biya shi da kuɗi ku yi jinga da shi, ma babu laifi ka ɗauki wani abu ka bashi a matsayin sadaka ko kyauta, amma ba a matsayin biyan ladan aiki ba. Kamar da aka faɗa, a wannan masallaci akwai akta da ake yi, wani Allah ya horewa abin layya, wato akuya ce ka yanka ko taure, wato rago ne ko tinkiya, sa ne ko saniya, raƙumi ne ko raƙuma, ana buƙatar kawo sadakar fatar nan don a sayar a yi aikin musulunci ka samu lada. Allah ya mana muwafaka. Saboda haka ana buƙata wato a yalwatawa talaka da mabukata da nama. Saboda haka za mu ga ƙasashe su suna irin wannan, mu a nan sai ga mawadaci ya sai rago ɗaya ko biya yanka, su kwatan ba haka sai ga mutum ya sai ragon tunda ya fi lada, amma sai sai shanu ya sai raƙuma yanka, a tarba naman ga talaka su ma samu abin sa a baka. Wannan shine abin da ake so, a yawaita yanka, a yawaita raba nama. Wannan yankan ibada ce, amma ba dan wai Allah shi dan koko na kada ba ne mai shan jini, a'a, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, Allah baya shan jini, baya cin nama, a walakin yanalu taqwa minkum. Abin da ake so ku yi saboda Allah, dan neman yarda Allah, domin ita shi yanka ibada ne haka nan kawai A unguwarku ka je ka sayo sa ka yanka ka raba naman, ko ka sayo rago ka yanka ka raba naman, ba sai an yasin ko an yi izawaka dan a samu wata biyan buƙata ba. Ita jan yasin da izawaka babinsu daban, sannan yanka shi ma babinsa daban. Allah ya sa mun gane. Jama'ar musulmi, kada mu manta ‘yan uwan musulmi a halin yanzu sun yi harama a cikin waɗannan kwanaku, suna can aikin haji, suna can ƙasa mai tsarki, suna Muna, suna Arafa, suna harami, suna ɗawafi. Sun cika sasannin sama da talbiya, da kabbara, da hailala, da hamdala, da girma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ba abin da kake ji sai labbaik Allahumma labbaik, ba abin da kake sai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahil hamd. Wannan kake ji ko ina, wani baya jin na waje. Su kam sun tafi, mu ko muna nan. Sun kusanci gurare masu tsarki masu alfarma, mu muna nan a garuruwanmu, muna nesa da su. Ko da yake mu ma a nan in mun yi niyya, mun yi ibada wacce Allah ya umarce mu a wayannan kwanaki guda 10, da jiya ranar Arfa mun yi azumi, mun yi ta'addoyi, da yau gashi mun yi sallah, yanzu za mu ci gaba da yanka da abin da Allah ya hore mana, za mu ci gaba da farbari, to za mu samu lada irin wanda suke samu. Wani bawan Allah yana cewa: ya sa'irina ila baitil atiqi laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha, inna aqamna ala udhrin wa qad rahalu, wa man aqama ala udhrin kaman raha. Cewar ya ku waɗanda kuka tafi wato ɗaki mai tsarki, ɗaki daɗaɗɗe, ku kam kun tafi da jikinku, mu kuma nan mun tafi da rayukanmu. Da mu duk tunaninmu yana can, yanzu alhazai suna kaza, suna kaza, kamar su ma tunanin su yana nan, yanzu a gida ana kaza, ana kaza. Wannan haɗuwa ce ta ruhi, haɗuwa ce ta ibada, haɗuwa ce wadda Allah ya haɗa ta a wannan lokaci, a wannan kwanaki masu albarka. Yake cewa in mu kam muna nan mun zauna a garuruwanmu saboda uzuri, Allah bai ba mu ikon aikin hajji ba a wannan shekara, su ku Allah ya ba su iko sun samu sun tafi. Amma dai a tsarin Allah, da wanda ya zauna akan uzuri na hakika na shari'a, da wanda ya tafi wani aiki wato na ibada, duk Allah zai tara su ya ba su ladan. Muna fata Allah ya mana muwafaka, ka ba mu lada baɗi, kuma ka hore mana masu wanda za a yi aikin hajji da su. Sa'an nan ya ku bayin Allah, game da al'amura da suke wato gudana a ƙasarmu da shagulgulan zaɓe masu gabatowa, babban zaɓe da za a yi a shekara ta 2027 a wannan ƙasa tamu, to abin da ya kamace mu shine mu koma mu yi ɗa'a ga Allah subhanahu wataala, mu koma yin aiki da shari'ar Allah wacce ke adila farafat, babu ƙura ko durgubiya cikinta. Sannan mu ƙyale, mu daina ayyuka na fajirci da fasikanci da dukkanin sabo na Ubangiji tabaraka ta'ala. In mun yi wannan shine za mu huta. Allah zai yaye mana wayannan musibu da bala'i kala-kala wanda suka cika wannan ƙasa tamu, gabar da muku da arewa. Amma muddin ba haka muka yi ba, to muna nan a ruwa. Allah ya kiyaye kuma Allah ya tsamo mu. Wani yana cewa: ayadmanu li fatan tarkal ma'asi wa admanuhu al-kafalata bil khalasi, ata'a Allah qaumun fastarahu wa lam yatadarra'u ghusus al ma'asi. Yace da a ce bawa kai saurayi ko mutum zaka lamunce mini ka daina aikin sabo, to shikenan ni kuma zan lamunce maka wato zaman lafiya da aminci da yalwa ta arziki. Domin wasu mutane sun ba Allah sau da kafa, sun yi abin da ya ce su yi, sun bar abin da ya ce su bari, naka sun huta, sun zauna lafiya garau. Kamar da wancan yake cewa da Sayyidina Umar, ka yi adalci ka huta, saboda ka sai kai bacci ka huta. Ya ce su waɗannan mutane masu bin Allah, masu kiyaye dokokin Allah a cikin sha'anin rayuwa, ba za su samu illa da wato ba za su samu illa da uquba irin wanda Allah yake wa masu sabansa ba. Allah ka kare mu. Yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza mutane halin kunci da wahala suke ciki sai sun canza, sun koma bin Allah, sun canza halayensu, sai Allah ya canza musu, ya koma musu rayuwa garo, rayuwa ta aminci, rayuwa ta wadata da arziki. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku jama'ar musulmi, a ranar Idi ya halatta a yi wasanni na halal, a yi abubuwa na jin daɗi a rai, Don a warwasa a wata addinin musulunci ba gidajen addini ba ne. Rawuhul quluba sa'atan fasaha, haka annabi ya ce, ku ba wa zuciyarku damar jin daɗi da wasanni da raha daga lokaci zuwa lokaci. Sannan ya halatta a yi waƙoƙi na masu kyau, waƙoƙi na halal don nuna murna da wannan lokuta, amma ba da batsa ko cin mutunci da habaici a cikin waƙoƙin ba. Sannan ya halatta a yi ziyarori, ya halatta a yi wa juna wato marhaba marhaba, barka barka, tahani na ‘yan uwantaka. Domin yin wannan yana cikin alamomi na addinin musulunci wanda Allah ya shar'antawa wannan al'umma, da ya zama wato an ba wa jiki abincinsa, wato ya huta, sannan an ba wa rai abincinsa ya sarara. Muna kira ga iyaye da waliyan wato yara waɗanda aka ba su wasiyarsu ko aka ba su riƙonsu, maza da mata, وليحذر الذين يخالفون شرع الله في أيام العيد أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Lalle wato iyaye da ulul amr, wanda ya haɗa da shugabanni da kowa da kowa, su kiyayi saɓa wa Allah a ranakun idi. Idan ba haka ba, fitina za ta same su ko azaba mai girma. Allah ya kiyaye mu. Wani na cewa: laysa idul muhibbi qasd al musalla wa intizar al Imam wa sultani, innama al eidu an takuna lada al hibbi kariman muqarraban fi amani. Ai yana cewa shi fa idi, wato yadda yake, ba wai ana nufin kawai wato ka sa riga, ka yi kwalliya, ka fesa turare, ka tau ba ne, ka jira liman ko shugaba ya zo a yi sallah. A'a, ana nufin idi wato ka zama a wajen Allah subhanahu wataala mai girmama, abin girmamawa, abin kusantarwa cikin aminci, zama kenan baka saba Allah cikin sha'anin ayyukan na wani idi ba, musamman a wannan ranaku da ake buɗe guraren wasanni iban iban, kala kala kala, ga suna ana tallansa a rediyo. To wajibi iyaye wato su kula da yaransu maza da mata, a kiyaye kada ɗanka da sunan murnar idi ya je abin da ba shi kenan ba, ko ya je gun da ba shi kenan ba, ko ya je ya aikata abin da ba shi kenan ba. Babu shakka Allah zai baka rabo a ciki, domin sakacinka ne ka bashe wani ɗin, domin amana ce Allah ya baka ka riƙe masa, kuma kai sakaci da ita. Allah ya ba mu iko riƙe wannan amana. Ƙarshe, akwai kabbarori da ake yi a wayannan kwanaki guda uku bayan kowace sallah. Kabbarorin nan nau'i nau'i ne, amma daga cikinsu akwai wannan, in ka riƙe ta ta isa: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahil hamd. Ai ta maimaitawa bayan kowace sallah, kamar da yan Mina suke wannan, muwa muna nan a ƙasashen muna yi, za mu yi tarayya a cikin lada. Zai mu ko ina a duniya ana girmama Allah, ana kambama shi, ana kuma burin ƙasar da shi. Ya ku mutane, wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu na jagoranci daban-daban, lalle ya wajaba a gare mu mu yi addu'a ga shugabanninmu a dukkanin kowane matsayi, shugabanninmu na addini da shugabanninmu na sarauta da shugabanninmu na siyasa da manya-manyan shugabanninmu, manyan 'yan boko masu ritaya da kuma al'umma baki ɗaya. Wannan kawai shine tudun mun tsira. Irin abin da muke gani a media a yanzu, muna la'antar junanmu, muna la'antar shugabanninmu, wannan ba sunnar manzo sallama wace, wannan ba koyarwa ce, wannan ko ba tsari na addinin musulunci ba. Musulunci bai san la'ana ba, bai san tsine wa juna ba. Abin da ya sani shine assalamu, wato fatan alheri, assalamu alaikum, assalamu alaikum, haka ake wa juna. Domin al-Imam al-Barbahari yana faɗa game irin wannan tsari na cewa mutane su da mugunyar addu'a ga shugabanninsu, su riƙa kyakkyawar addu'a gare su. Yana cewa: idza ra'aita ar-rajula yad'u ala sultan fa'lam annahu sahibu hawan, wa idza ra'aita ar-rajula yad'u lis-sultan bis-salah fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allah ta'ala. فأمرنا أن ندعو لهم بالصلاة ولم نؤمر أن ندعو عليهم وإن ظلموا وإن جاروا، لأن ظلمهم وجورهم على أنفسهم وصلاحهم لأنفسهم وللمسلمين.
Yake cewa shi wannan babban malami na Ahlus Sunna, sananne ne, fitacce ne a wajen ɗaliban ilimi, Imam Barbahari, yana littafin sa aqida da ake karanta shi a matsayin ilimi, yana cewa idan kaga mutum yana yin mummunar addu'a ga shugaba, kowane irin shugaba ne, to ka sani wannan ma'abocin son zuciya ne, ba ma'abocin wato shari'a ba ne ko abin kidi, son zuciyarsa kawai yake bi, shari'a wato mace da wannan ba. Yace amma idan kaga mutum yana yin addu'a ta alheri ga shugaba, Allah ya inganta shugabancinsa, ya kyautata shi, ya gyara halayensa, ya zama alheri ga wanda yake shugabanci. In kaga mutum yana yin wannan, ya ce fa'alam annahu sahibu sunnatin insha Allah, ka sai to wannan shine ma abocin sunna, shine Ahlus sunna wal jamaa, shine wanda yake bin sunna ta manzo sallama. Yace dan haka sai shari'a ta umarce mu mu riƙa yin addu'a ta ingantuwa da kyautatuwa ga shugabanninmu, amma shari'a bata umarce mu mu riƙa yin addu'a ta la'ana da tsinewa ba ga shugabanninmu, ko da kuwa sun yi zalunci, ko da kuwa sun yi abin da yake ba shi kenan ba, sun yi kama karya kenan, jaru wa in zalamu wa in jaru. Yace saboda me? Li'anna idan baka yi musu addu'a sun gyaru ba, ka tsire musu albarka, kai musu da tabatsili irin ta gatar mawuta mai kamar da ake faɗa, to zai zama za su zama azzalimai, za su zama fasikai, zama asharare, kuma wannan abin zai dawo kan al'umma. Kuma amma idan kai musu addu'a suka zama mutanen kirki, to zai zama ko da sun yi wani abu ba daidai ba, to laifin wannan ba daidai ba zai tsaya iya kansu ne kawai. Amma idan mutanen kirki suka zama, suka inganta, suka kyautata, to zai zama sun ya amfani kansu kirkin, kuma ya amfani al'ummar musulma ke da. Kuma ko a gidanka ga gwada, idan matanka da yayanka suna cewa dai baba dai Allah wadare mai gidan mai kyauta ba, Allah ya masa kaza kaza, kana jin in ka lalace za su mutanen kirki, kana za su masu tarbiya, kana ce ɗan gidan wane mutanen kirki, ba zai yi ba. Dan kama ya kunu murabbi ta kunu murabba, kama yadda mai reno yake haka wanda aka rena yake kasancewa. Idan mai reno ya zama tsinanne, la'ananne, dan iska, tijara, to haka zai reni mutane. Saboda haka magabata suke fifita a riƙa yin addu'a ta ƙwarai, ta kyautatuwa, don ba wanda zai gagara Allah. Komai shaidancin shugaba, komai lalacewarsa, komai fajinsa, komai tadancinsa, in aka yi masa addu'a Allah ya gyara shi, ya kyautata shi, ana sa ran a cikin musulmi, cikin al'umma akwai bawan Allah da yin addu'a Allah baya mai ta, sai ga an zauna lafiya, sai ga an samu ci gaba. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaya mu a wannan lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana muwafaka da abin da yake so kuma ya da shi. Allah ya karɓi ayyukanmu na gargaro, ya fi mana kurakuranmu. Mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ne mu ce da haka cikin Alqur'ani mai tsarki yake cewa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala karim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila ma la yanfa'u malun wala banun illa man ata bi qalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa hami hawzat ad-din ya hadi ya salam ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma qasimna min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abada ma baqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la ila an-nar masirana, waj'al al-jannata hiya darana برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعلنا فيمن خافك واتقاك واتبع رضاك رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka madaukaka da sabobinka tsarkaka, wannan ƙasa ta mu ta Nigeria, Allah ka ba mu zaman lafiya. Dukkan fitinu da suke faruwa gaba da kudu da arewa, marasa daɗi, marasa jin daɗi, marasa daɗi a saurare, marasa daɗi a gani, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka mana ƙarshen su, Allah ka mana ƙarshen su. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ka tsare mana ita. Fitinu suke ciki, Allah ka tsare mana ita, ka aminta da ita, ka dawo da ita amincin ta irin nada da ake sha'awar ta, ake burin a zo a same ta. Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu na addini Da shugabanninmu na sarauta, da shugabanninmu na siyasa, da shugabannin manya-manyan 'yan bokonmu, da al'umma baki ɗaya. Allah ka shirye su akan tafarki mai ce. Allah ka yi riko da hannu baki ɗaya, ka sa mu akan abin da ke shine daidai. Wannan zaɓe da za a yi na shekara ta 2027, ya Allah ka ba mu ikon zaɓen shugabanni na gari. Allah ka yi mana muwafaka da shugabanni na gari wanda za su tausasa mana, su mana jagoranci na adalci, su mana jagoranci akan shari'ar Allah. Ƙasa ta zauna lafiya, al'umma ta zauna lafiya, a samu rawar karuwar arziki. Allah wannan bai fi ƙarfinka ba, abu ne wanda ke bai kai komai ba. Allah mun roƙe ka ba dan halin ba, kai mana wannan lamuni, kai mana wannan aminci, ka za a mana shugaban nagari. Wannan kuma suke a yanzu kuma ka gyara, wanda suke ba gyaru ba, Allah ka gyara mana su, ka kyautata halayensu, ka kyautata halayensu. Wannan kuma za su gyaru ba, Allah ka canza mana su da waɗanda suka fi mu alkhairi. Ya Allah, waɗanda suka daga cikin al'ummar mu, Allah ka ji kansu. Wannan cibiya tamu, shugabanta Alhaji Suleiman Salu Koki, Allah masa rasuwa yau kwana kusan 9 kenan, 8 kenan, Allah ya ji kansa. Da wancan shugaba din ma da sauran mutum musulmi baki ɗaya, Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa sun huta. Marasa lafiya baki ɗaya, waɗanda suke asibiti da waɗanda suke gidajen su a kwance, da wanda masu yawa da ruwa a jikinsu, ya Allah ka ba su lafiya. Idan cutar tafiya ce, Allah ka sa cikin imani, ka sa ka fara zama rashin lafiyarsu. Allah ka mana jagoranci. Shugabanninmu na addini, Allah ka musu jagoranci, Allah ka mana jagoranci. Matasanmu, wannan harka da ake ta shaye-shaye, ake amfani su a banga siyasa, Allah ka mana ƙarshe, ka aminta da mu baki da. Wannan unguwa ta mu ta Hotoro har rasa, Allah ka tsaye mana ta, ka aminta da ita. Shugaban mu gashi mai gari Alhaji Haya, Allah ka masa jagoranci, ka saka masa alkhairi, hidima da yake wa addini da al'umma, kai masa jagoranci na ƙwarai, sauran shugabanni baki ɗaya. تقبل الله منا ومنكم، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.